Idan ɗa ya zama mai biyayya ma iyayen shi, to kamar a shuka masara ne. Bayan an shuka ta, sai aka yi mata ciro, aka yi noma, aka yi huɗa, sai aka zuba mata taki mai kyau. Bayan sati 2 aka sake ƙara taki mai kyau. To kana shiga wannan dajin, idan ka dubi yabanya, to za ka ga wannan gonar ta fi alkhairi, ta fi kyau, ta fi fidda amfani mai kyau. To haka ɗa yake idan yana ma iyayen shi biyayya.
Biyayya ga iyaye wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a ɓangaren shari'ar addinin Musulunci da kuma ɓangaren al'ada. Yau Juma'a mun yi sallah ne a masallacin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da ke garin Rigacikun, inda babban malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya gudanar da karatu kafin sallah, inda a wannan karin ya fi mayar da hankali ne akan abin da ya shafi mahimmancin biyayyan iyaye ga 'ya'yansu. Ga kaɗan daga cikin karatun babban malamin addinin Musulunci.
Ba daɗewa, ina jin tsanani kila sati 1 ko 2, wasu ke ta kawo min wasu ƙorafe-ƙorafe a can. Na ce, duk Allah ku yi haƙuri, ku bi abubuwan nan a hankali, mai sorting out. To yau ga Alhaji Sanin nan ya koma zuwa ga Allah. Wayanda suke ganin ya tsare masu wani abu, to ya koma zuwa ga Allah. Kaga ya kamata mu riƙa haƙuri da juna, musamman haɗa mu da Allah ya ayyuka na addini. Don Allah, don girman Allah, mu riƙa haƙuri da juna. Duk mutumin da kaga ya shiga cikin harkar aikin kwamitin masallaci, duk yanda kake ganin wata matsalarsa kai a ganinka, to yana da wani amfani a musulunci wanda ya tarewa al'umma, amma ba kowa zai iya gane haka ba. Wanda haka do Allah mu riƙa haƙuri da juna. To lokaci ya ƙure gaskiyan magana, amma muna nema mu al'ummar musulmi a Najeriya gaba ɗaya da kuma arewacin ƙasar nan, do Allah mu tambayi kanmu, wai ina mafita ne a yanayi da halin da muka wayi gari muka samu kanmu? Saboda ƙarancin lokaci sai na ce ma alaramma, alaramma, karanta mana qul ta'alau atalu ma harrama rabbukum alaikum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم.
Da Allah ka gaya ma al'ummar musulmi, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaya masu qul ta'alau, ku zo mana, ku zo mu zauna mi dialogue tsakaninmu da ku, mu tattauna, mu fahimci juna. A lokacin da muke tattaunawa ni da ku muna fahimtar junar, atalu ma harrama rabbukum alaikum, sai in karanta muku abubuwan da Ubangijinku ya haramta muku. Na ɗaya,
ألا تشركوا به شيئا.
Na ɗaya, kar ku haɗa Allah da kowa wajen ibada. Shirka, ulumboto, mun gane wannan, sihiri, tsubbu. Rannan na ga wani ɗan tsubbu a wata itaciya ya ƙure ta can sama. Na ce matsiyaci, ɗan tsubbu ne, akwai abin da yake so ya karantar. Kun san marigayi tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Sani Abacha, Allah ya ji kanshi ya gafarta mashi, sai wani ɗan tsubbu ya zo gaban shi, aka kawo mai kujera ya zauna gaban mai girma shugaban ƙasa. A lokacin ya riko carbin shi yana ja ƙas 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 haka. To da shugaban ƙasa ya miƙo hannu za su gaisa, sai saki carbin a iska, sai suka gaisa da shugaban ƙasa. Carbin yana ta zagayawa yana ƙas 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 haka, bai daina tasbihin ba wai. Can bayan sun gama gaisa da shugaban ƙasa, kafin su fara tattauna sai ce, haba da Allah, ku yi haƙuri mana, ina gaisa ne da shugaban ƙasar Najeriya, ya kuke damuna? Bayan minti 3 sai ya sake faɗin wannan. Da aka yi magana ƙarshe ya ce, to ku kawo shi mai addu'a sai in maida muku.
Mu ci gaba da tattauna da shugaban ƙasa. Kawai sai ga wani jariri da ƙaho a hannun shi da 'yan tsumburkai a jikin yaron. Ya mai addu'o'i, ya mai addu'o'i, sai miƙa ya ce, to ku anshe shi. Ba a ga masu ansan ba, ba a ga masu miƙowa ba. Yaya an kai ne gwamnan ko shugaban ƙasa? Ai kaga ya dai samu hanyar da zai samu kuɗi. To Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa kowa da Allah wajen ibada. Sai me?
وبالوالدين إحسانا.
Wabil walidaini ihsana, iyaye kuma ai masu ihsani. Kai ɗa, don Allah abinda nake so ka tuna, ko abu biyu ka tuna ya ishe ka. Kana yaro ƙarami mahaifinka ya ɗauki nauyinka, bayan duk an gama ɗawainiya da kai, ka shekara 3 ko 4, sai aka saka a nursery school. Ka je kai da abokai a yi dambe, a zubar da littattafai, a yaga uniform, a yadda fensir, a yadda biro, mahaifin ya sake saye. Har ka gama nursery, har ka gama primary, ka gama JS1, 2, 3, ka ai an ce ma an kashe JS1 ko? Ku ne malaman makaranta, ya tsarin mashi? Yana nan? A to shi kenan. Akwai basic education? To shi kenan. To shi kenan, ka gama duk wa'innan, ka je JS1, 2, 3. Bayan ka gama, mahaifinka kuma aka fara ɗawainiyar neman jami'a, ya ɗau nauyi, aka biya kuɗin registration, kai shekara 5 ka gama. Bayan ka gama kuma ya ta faɗi tashin ina zai nema maka aiki, shine ya je ya faɗi gaban wannan tsohon minista, gaban wannan gwamna, har aka sama maka aiki da ƙyar. Wai albashin farko da za ka samu, sai ka je ka gayyato abokai, sai a kashe albashi. Mahaifi ya bincika, wai ya labari ne, ni na ji albashi shiru har yanzu. Ai baba, in ma abin nan daddy zai ce, wallahi daddy, da yake wannan watan na fara aiki ba a yi albashi da mu ba. Mahaifi ya ce, to Allah ya kai mu albashin gaba. Albashi na biyu ma ya faɗi wata ƙarya. Albashi na uku, wai ya labarin albashi ne? Eh, wallahi gidan da na kama haya ne ba furnitures a gidan, shine aka sai furnitures, kuma yanzu ma na gaba ina neman carpet. Ce to Allah ya kai mu. Haka fa zai ta yi ma mahaifin dabara, sai a ɗau shekara ɗaya bai iya ware 5,000 cikin albashin shi ya ba mahaifinsa ba. To kuma a ce ana neman albarka. Don haka wabil walidaini ihsana, ana buƙatar ɗa ya kyautata ma iyaye. Uwaisul Ƙarni wani bawan Allah ne mutumin kirki, ya yi imani da manzancin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ya anshi musulunci, amma tsakanin shi da garin Madina akwai nisa sosai. Da ya kamata ya bar garinsu Ƙarni ya koma ya zauna tare da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, shi ma ya zama sahabi, ya zama yana cikin rekod ɗin sahabbai. Amma ya waiga ya duba ya ga mahaifiyar shi ta tsufa, ba ta da mai yi mata hidima in ba shi ba. Sai ya yadda ya gwammace ya zauna ya rayu tare da mahaifiyarsa yana taimakonta, ya fi alkhairi da ya hijira ya koma garin Madina ya tare gaban Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya zama sahabi. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, manzon Allah ya dubi sahabbai, sai dubi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ya Umar, akwai wani bawan Allah na nan ana ce mai Uwaisul Ƙarni, daga wani gari da ake kira kaza, daga local gamman kaza. Wancan lokacin ba local gamman, ni ne misali da local gamman don ku gane. To ya musulunta, ya yi imani da Allah, ya yadda da manzancin da Allah ya aiko ni da shi, amma yana da mahaifiya dattijiya mai shekaru da yawa, ba mai mata hidima in ba shi ba.
Maimakon ya taso ya zo nan ya tare tare da mu, shi ma ya zama sahabi kamar kai ko kamar ku, sai ya haƙura ya zauna, ya yadda ya asarar zama sahabi, ya ci gaba da yi ma mahaifiyar shi ɗawainiya da hidima. Amma Uwaisul Ƙarnin nan, saboda tsananin biyayya da girmama mahaifiyar shi da yake yi, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. Kamar yaya? Inda zai ce yanzu ɗinnan bayan minti 5 Allah zai ruwa daga sama, to Allah ba zai kunyatar da shi ba, za a yi ruwan. Saboda tsabar kusancin shi da Allah da kuma kyautata ma mahaifiyar shi da yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi Umar bin Khattab ya ce lokaci zai zo wata rana mutane za su zo suna mubaya'a daga yankunan ƙasa daban-daban. To riƙa bincikawa, in mutane suka zo daga Najd, suka zo daga wannan yankin, bincike su, idan akwai Uwaisul Ƙarni a cikinsu yi mai wasu tambayoyi. Kai ne Uwaisul Ƙarni? Ni ne Uwaisul Ƙarni. Kai ne wanda yake barun liwali da tuka mai mahaifiyarka bayani a biyayya? Eh, ni ne. Da gaske kai ne wanda ka taɓa yin ciwon kuturta amma ka warke sai wani guri tabo a shashin jikinka? Eh, ni ne. To in kai mai wannan tambayoyin ka tabbata shi ne, to ka roƙe shi ya maka addu'a. Tabdi Umar bin Khattab, wanda Umar ɗan Khattabi ɗaya ne daga cikin mubashiri na biljanna, mutanen nan 10 da aka yi masu bishara 'yan aljanna ne. Uwaisul Ƙarni, abin nan Umar bin Khattab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di addu alaiha bin nawaji. Uwaisul abin nan Umar ɗan Khattabi da yake da wannan, Umar ɗan Khattabin da lokacin da kowa yake musulunta a ɓoye yake hijira ya zo Madina, Umar ɗan Khattabi da ya musulunta zai hijira, ya zo ya ɗawafi a ɗakin Ka'aba sau 7, da ya idar ga manyan kafiran Ƙuraishawa ya ce zan yi hijira daga nan Maka zuwa Madina, in je wajen 'yan uwana da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Allah, suka yadda da manzancin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Ni ma zan yi hijira zan koma can tare da su, kuma yanzu zan wuce. Duk wanda yake so uwar shi tewabin shi ya ɗan biyo ni can gangaren ya ga yadda za a ƙari. Mun gane wannan? Amma duk da wannan matsayi na Umar bin Khattab sai aka ce ya nemi Uwaisul Ƙarni ya mai addu'a. To haka ɗin ko aka yi. Kaga mahimmancin biyayya wa iyaye. Idan ɗa ya zama mai biyayya ma iyayen shi, to kamar a shuka masara ne. Bayan an shuka ta sai aka yi mata ciro, aka yi noma, aka yi huɗa, sai aka zuba mata taki mai kyau. Bayan sati 2 aka sake ƙara taki mai kyau. To kana shiga wannan dajin, idan ka dubi yabanya, to za ka ga wannan gonar ta fi alkhairi, ta fi kyau, ta fi fidda amfani mai kyau. To haka ɗa yake idan yana ma iyayen shi biyayya. Ka gan mu nan da kake ganin mu kamar a raina, wallahi billahi abin da ya kai mu halin da muke ciki a yau, alhamdulillahi ba alfahari nike ba, Allah ya taimake mu mun gama da iyayenmu lafiya. Bayan mun gama da iyayenmu lafiya, kuma muna alfahari mun gama da malaman da suka ba mu tarbiyya lafiya. Don haka duk wani kulumboto da sharrin mutum wallahi sai dai ya ban mu.
Gaskiya ne.
Har jaki da layu an sa ma wani jaki layu a baki an binne shi a guri kaza, ba zan faɗi ba.
Wai aka ce an binne mu kenan, sai gashi da safe mun wayi gari lafiya lau, kalau garau sumul. Wata rana barin ba mu misali, kuma misalin da zan bayar zan gangaro kan inda nake so. Eh, na gane, nan zan tsaya insha Allah. Wata rana ina zaune a masallacin Sarkin Musulmi Bello, nan ga General Ibrahim Badamasi Babangida, can ga abin nan Marshal iya Vice Marshal Hamza Abdullahi, ni ina tsakaninsu a zaune, ni ina tsakiya. Sai Hamza Abdullahi Air Marshal sai karkato waje na haka, ya ce, "Malam, ka dai yi min laifi." Na ce, "Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe, tuba nake, a yafe mu." Na ce, "Amma ban san laifin ba." Ya ce, "Ka zo kana aikin masallaci baka nemi gudunmuwa ta ba, baka sanar da ni ba." Na ce, "Walfauru da gaggautawa farazun farilla ne, insha Allah gobe zan zo, ranka ya daɗe." Wajen 12:30 sai na je gidan shi na nan NDC. Bayan an idar da sallah an gama cin abinci, sai ce, "To malam, yanzu me damuwarka a masallacin?" Wannan masallacin yake magana. Sai in ce, "Ranka ya daɗe, kafet ne ba mu da shi." Nan take ya ɗauki waya sai ya kira wani daga cikin hadiman shi, ya ce, "Ka zo Rigacikun ka samu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ka je ya nuna maka masallaci, a auna kafet kuma a kawo mashi." Kawai maganar da aka kenan. Yana gaya mai wannan magana kawai sai ya aje waya. Wannan mutum ɗan saƙo ya zo ya saman ranar Lahadi, dan ran Asabar aka yi wannan maganar. Muka kawo shi nan masallaci, aka auna kafet ɗin nan na ƙasa, aka auna na sama. Kawai sai dai muna zaune aka turo masu aiki suka sa. Albarkar iyaye ne.
Allah ya sa ƙara haka.
Banda wannan, ai kai gaggawa gare ka. Alhaji Abdullahi Musa Bello, ba Mobenko ba, duk 'yan uwan juna ne. Ɗayan wanda ya yi yunƙurin tsayawa gwamna, wata rana zai je Kano, sai ya bugo mun waya, ya ce, "Ina gida ne?" Na ce, "Ina gida, ranka ya daɗe." Ya ce, "To Kano za ni, nike son tsaya mu gaisa." Ya ce, "To ranka ya daɗe, maimakon ka zo gidana, bari in zo bakin masallaci in jira ka." Sai na zo nan na jira shi. Yana isowa muka zagaya, ya yi ba aikin. Ya ce, "Yanzu menene ba mu da shi?" Na ce, "Wallahi ranka ya daɗe, janareto ne ba mu da shi." A nan take muna tsaye ya buga waya Kano, wani yaron shi ya ɗauka, ya ce, "Ina janareton nan na guda uku?" Ce, "Ranka ya daɗe, suna ne." Ya ce, "Ka ɗauko guda ɗaya ka kawo ma Malam Yusuf Sambo." Shikenan an gama maganar. Ga janareton nan har yanzu yana nan, duk da mun sa sola, alhamdulillah, amma janareton nan yana nan lafiyar shi lau, sai dai a yi mai sabis a zuba mai tsawon shekaru. Ya haƙuri, ai akwai inda zan tsaya. Shi maliman ɗin yi mun afuwa, ai ba yanzu kuma jawabi nike yi. Kun fahimci wannan? Mai girma Matawallen Maradun, ƙaramin minista a yau a Najeriya, wata rana ya ziyarce ni gidana kafin mu fara ginin masallacin nan. Mun dai DBC. Bayan da muka gama tattauna, na ce, "Ranka ya daɗe, ina roƙo mu je ka ga aikin masallacinmu." Muka zo da shi nan, ya duba ya gani, ya ce, "To insha Allah zan aiko maka da rodi." Ya aiko mun da rodi tirela guda, tirela guda, 16 mm, 12, waye waye. Haka muka yi ta aiki da rodi nan. Ina jin sai da ma muka fara maganan upchair, sannan muka fara sayan wani rodin daban. To ko zai zo ɗaurin auren nan mu ɗan gaya mai wani aiki ya ƙara, wallahu a'lam, ba san manyan nan. Mun ji wannan. Abdulaziz Yari Abubakar, sanata a yau, Tsohon gwamnan jihar Zamfara, mun ɗora off chair, ba mu fara aiki ba, sai na yi kira shi a waya, yana Abuja. Ya ce, "To malam, kako kira ni a daidai ina kan hanyar zuwa." Shikenan, ya ce, "To mu ci gaba da magana." Wala haka muka fara magana da shi, yana Abuja, yanzu muna daidai gu kaza, har ya kawo NTI, yanzu muna NTI. Duk na tsaya ni da wani Aliyu Alhazai a nan bakin hanya. Ana zuwa, da yake muna communication, ainihin tawagar shi ma bai san ba san zai shigo nan ba. Kawai ana zuwa, kawai sai suka shigo. Kawai 'yan tawagar shi dai suka juya suka gaba gwamna a baya. La ilaha illallah. Ai sai suka yi kwana, kafin ma su iso mun hau sama da shi. Ya duba, ya duba, ya ce in Allah ya so ya yadda zai ci gaba da taimakawa har a ƙare gini. A satin da aka shiga ya aiko min da miliyan 15, irin ta wancan lokacin, ba ta yau ba. A yau miliyan 15 ko mu almajirai in muka ɗan yi giji-giji haka. Mun gane wannan. To a taƙaice, abin da ya sa na ɗauko wannan jawabin, na yi magana da wani gwamna, in Allah ya sa da na ce, "To ranka ya daɗe, kafet ɗin masallacinmu ya tsufa, kuma gashi na gayyato jama'a da yawa, za a zo ɗaurin aure. Ɗaurin auren nan za a yi shi 11 ga watan Julai, Asabar ta sama kenan, ba ta gobe ba, Asabar mai zuwa, 11:30 na safe insha Allah. Na ce, ranka ya daɗe, ko za ka aiko wani ya ɗan duba kafet ɗin nan? Ya ce insha Allahu zai yi. To jiya ma shi ɗan saƙon ya zo an duba. Ka ji, shi yasa ce gaggawa gare ka. Da ya zo, da na ga arhar zuwan shi, ya ce, "Don Allah ko za a ɗan sanar da mai girma gwamna fenti?" Na ce, "A zo a sa sabon kafet ba fenti." Na ce, "In kuma mai girma gwamna ba zai fentin ba, mu almajirai ma ɗan motsa. Amma dai inda mai girma gwamna zai yi haka, to da ya taimaka mana." Domin wannan fentin da kuka gani an yi na waje, har da na cikin. Mai girma Alhaji Awwalu Rano, AA Rano, ya zo zai wuce haka, sai ya ga masallacin ba filasta ba. Zai wuce ne, ni ban san zai wuce ba, kawai sai ya kira ni a waya. Ya ce, "Malam, ya na ga masallacinka ba filasta ba fenti?" Na ce, "Allah ya taimaki mai girma ciyaman." Na ce, "Ka san aiki irin namu na almajirai, a hankali muke yi." Na ce shi ne. Ya ce to zai turo a duba. Ai tun da shi ya bani dama da na fara fitinar shi da kira, har sai da ya turo wakilai suka zo aka yi awo, aka yi komai, guraren da wasu tayil suka ɓaɓɓalle duk ya sa aka gyara kuma aka yi fenti. Duk wa'innan bayan Allah muna addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. Wa'azin da na shiryo zan yi, saboda ƙarancin lokaci, kun ga yanzu ma na ci lokacin liman da yawa, sai dai zan shiga roƙe shi maimakon a fassara huɗu bayan da aka saba a takaita don mu yi sallah a kan lokacin da aka saba, don kada mu takura mutane mu fidda su daga haƙƙinsu. Muna fata wa'innan bayan Allah da na ambata, Allah ya masu sakayya da alkhairi. Dukiyarsu da suka ba da aka yi wa'innan ayyuka, Allah ya sa masu a mizani. Ciyaman Alhaji Yara Audi Makama yana ɗaya daga cikin waɗanda muka yi ayyukan alkhairin masallacin nan da shi. Shi ma yanzu haka yana ɗan fama da mura saboda shekaru. Mu sa shi cikin addu'o'inmu, Allah mai girma da ɗaukaka ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Alhaji Sani da na ambata, Allah ya anshi ran shi. Shi ma yanzu mu shigar da shi cikin addu'a da fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Sannan ɗaurin aure kamar yadda na ambata, 11 ga watan Julai, 26 ga watan Muharram, misalin ƙarfe 11:30 na safe insha Allah. Kuma don Allah ina roƙonmu, mu da muke saurare na a nan yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya girmama bakon shi. To don Allah, don girman Allah, ina roƙonmu, duk wanda ya zo wannan hidima baƙonmu ne.
Don Allah mu yi haƙuri, a taimake ni mu rabu da kowa lafiya, ya koma garinsu lafiya, ba tare da wata hayaniya ko wani magana ba ko wani abu. Ba taron siyasa ba ne, taro ne na zumuncin ɗaurin aure. In mutum yana da wani ɗan siyasar shigwanin shi ya zo nan gurin, don Allah kar a fita ana mana maganganun da za a bakanta ma wasu rai. Wani ya ɗauka an kira taron ne don a ɓata ma ɗan ɓangare kaza na siyasa rai ko ɗan ɓangare kaza. Don Allah, don girman Allah, masu wannan bambaɗancin, don Allah su taimake mu su kame bakinsu, kar su yi abin da za mu zo mu wulaƙanta wasu mutane su koma da damuwar mun ci mutuncinsu. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne, musamman ga ɓangaren matasan da ke raina iyayensu. Kun ji irin mahimmanci da biyayya ga iyaye ke da shi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.